Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Muhimman turaren miski ga ɗan Adam. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Shi dai miski turare ne mai ƙamshi, ƙamshin kuma mai sa nishaɗi da annashuwa. Yana da kyau ƙwarai da gaske a ce a matsayinki na mace ko da yaushe ya kasance kina da miski a ɗakinki, domin ana so koyaushe ki rinƙa amfani da shi. Mun riga mun san shi ƙamshi abu ne da yake ƙara danƙon soyayya kuma yake dawwamar da ita. Sannan miski yana ɗauke da sinadarai da dama da suke ba wa farjin mace kariya daga cututtuka. Saboda haka ana so kullum mace ta rinƙa amfani da shi. Kalolin shi guda uku ne. Akwai fari mai kamar madara mai kauri, shi wannan ba a sa shi a cikin farji saboda a daskare yake, bai fiye narkewa ba, sai dai a shafa shi daga wajen farji. Akwai fari ƙal kamar ruwa, ƙamshinsa kusan ɗaya ne da mai kaurin, sai dai shi ba shi da kauri, to shi za a iya sawa a yi matsi da shi. Tabbas yana taimakawa har a ɓangaren auratayya, kuma duk sanda mijinki ya ji wannan ƙamshin ko ba kwa tare, to zai tuna ki, zai yi sauri-sauri ya dawo gida, kin ga miski ya yi amfani kenan. Akwai jan miski, wannan masu fama da matsalan aljanu suke amfani da shi, domin yana fatattakar aljanu da izinin Allah. Abin da na sani dai, idan mai aljanu tana shafa shi, in dai an riga an yi mata ruƙiyya, to suna rabuwa da ita. Amma idan ba a yi ba, to za ka ga ba ta son ƙamshinsa, ba za ta yi amfani da shi ba. Shi ana shafa shi ne a duk jiki da gaɓar da ta fi wa mai fama da aljanun ciwo. Kun san fa shi miski asali ya samo, yana da kyau ki yi taka tsantsan wurin amfani da shi, domin ba wai dangwala kawai za ki yi da yatsarki ki saka ba, a'a, za ki nemi ruwan ɗumi ne ba mai zafi sosai ba, ki je ki kama ruwa da shi, ki wanke wurin sosai, sannan ki samu hankici mai kyau ki goge ko da tissue. Daga nan sai ki samu cotton bud, wato abin sosa kunne, sai ki dangwalo da shi, sannan ki tura shi a gabanki, ki ɗan matse ƙafarki, sai ki cire ki jefar. To insha Allahu ko fan ɗinki kika cire, ƙamshi za ki ji, ba zai yi wari ba. Babu kunya cikin neman ilimi, musamman ilimin addini. Babban abin kunya a ce mijinki zai kusance ki kuma ya ji farjinki yana wari. Haba, wannan ai ba aji. Za ki iya dafa ganyen magarya, idan ya huce ki zuba miskin kina kama ruwa da shi. Sannan ana so duk sanda za ki saka fan ɗinki, to ki ɗiga miskin a kai, duk wasu ƙwayoyin cuta za su mutu da yardar Allah. Ana kuma shafa miski a jiki, ana kuma haɗa shi a cikin humra, yana kuma taimakawa macen da ta haihu ƙwarai da gaske. Yana da kyau a ce a matsayinki na mace, kar a rasa ki da waɗannan abubuwan: ganyen magarya, hulba, habbatus sauda, man zaitun, man tafarnuwa, kaltufa, lalle, zuma, domin suna da matuƙar muhimmanci sosai ga duk wata mace. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.